Alkawalin Allah ne ko idan Allah ya maka arziki, in ka gode sai Allah ya ƙara ma. A cikin Suratul Ibrahim, ina jin aya 6 zuwa aya 7: wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya bada sanarwa, idan na baka in ka gode, tabbas zan ƙara maka, amma idan na baka in ka butulce mini, Allah ce zan maka azaba. In Allah ya baka in ka gode, ba wai Allah ka ce alhamdulillah, Allah na gode, ba wannan ne nake nufi ba. Ka je kasuwa ka samo arziki, sai ka aje arzikin, ka zo masallaci ka ce Allah na gode, kasuwa yayi kyau, Allah ka ƙara mana kasuwa, ba wannan nake nufi ba. Godiya da zaka gode wa Allah, ka je ka samo arziki, doko ko da jakka 100 ko da 100,000 ko 200,000, sa aljihunka, zo masallaci. Kana iya ka lura wannan mutumin akwai matsala tare da shi, kawo ko da 10,000 gawa ne. To wannan ke nuni Allah ya baka, ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nan Allah ke cewa la'azidannakum.